Zaka iya mana ƙarya, zaka iya zagin mu, wallahi ba za mu kula ka ba, ba mu buƙatar wannan. Amma wallahi kamar yadda malaman mu suka koya mana, ko mutuwa zaka yi, in kai ƙaryar ilimi sai mun tona asiranka. Ba magana ka san mu mun san ka, ko ciki ɗaya muka fito. Haka wajibi ne malamai su ji tsoron Allah, musamman malaman ɗariƙa. Kada lasifika ta rinƙa muku zaƙi kuna sakar magana, maganar da babu ita a musulunci, kai har a ɗariƙa kuma babu ita. Duniyar Kano a yau ta wuce ka share ƙarya a girgida kai ko ai sigina ba za a iya gaya maka ba. An wuce wannan lokacin in dai a ilimi ne. Da haka yanzu in ka shirya ka yi magana, in baka shirya ba ka ja bakinka kai shiru. Mahallin shahid a cikin wannan magana, Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa idan an yi fana'i a nan bawa yake sanin Allah. To ashe kenan ana ne ana sanin Allah. To kaga ya tabbata shi wannan mai maganar ba da yaren ma ba da harshen ɗariƙa ya magana ba, domin harshen ɗariƙa ma ya yadda akwai wani abu sunansa sanin Allah. Wai ba a 'yan ɗariƙa ne ake cewa ga wani arifi ba? Wai me arifi? Da kansu suna fassara ce masanin Allah. To shi ya ce in ka ce ka san Allah ka kafirta, wai wannan shine kafirci, sai dai ka ce ka girmama Allah. To ya za a yi ka girmama abin da baka sani ba? Muna yara ma mun karanta littafin Bugiyatul Muslimina fa, akwai hadisi: fa arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta ma, in ba ku sanni ba ya za ku yi ku bauta mu? Wannan littafin Kashiful Ilbasi ne, shi ma na Shehu Ibrahim, da gani ba tambaya ko? To a Kashiful Ilbasi Shehu Ibrahim yana yin muqaddima, sharar fage kafin ya shiga littafi, sai ce: alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. A shafi na 15 yace: arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, maliki yawmiddin, wa mallaki ranar sakamako, man afada ala awliyaihi buhural anwari, ubangijin da ya kwaranyo wa waliyansa tekunan hasake, wa ikhtassahum bi safa'il ahwali, ya keɓance su da tsarkaka halaye, wal asrari, da asirai, wa shaggalahum, ya shagaltar da su, bi zikrihi, da ambatansa, bil ashi wal ibkari, da safiya da marece, wa jama'ahum, kuma ya tattara su, fi shamlil habibi, a cikin bargon nan na masoyi, al muktari, abin zaɓe, wa ta'arrafa lahum, ya bayyana gare su, fa arafuhu, suka san shi. Ashe ana sanin Allah. Shehu Ibrahim ya faɗi wannan a cikin muqaddimar Kashiful Ilbasi. To wannan kaɗan cikin abin da shi mai maganar zamu bashi amsa akai, amsa ta ilimi da littafi, ba wulakanci ba zagi. Alkawari ne Allah ya duk wanda ya sanar da shi gaskiya ya yi bayanin ta ga mutane. Za ka iya mana ƙarya, za ka iya zagin mu, wallahi ba za mu kula ka ba, ba mu buƙatar wannan. Amma wallahi kamar yadda malaman mu suka koya mana, ko mutuwa za ka yi, in kai ƙaryar ilimi sai mun tona asiranka. Ba magana ka san mu mun san ka, ko ciki ɗaya muka fito, saboda amana ce. Wa iza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu. Da ka wajibi ne malamai su ji tsoron Allah, musamman malaman ɗariƙa. Kada lasifika ta rinƙa muku zaƙi kuna sakar magana, maganar da babu ita a musulunci, kai har a ɗariƙa kuma babu ita. Ku sani duniyar Kano a yau ba ita ce duniyar Kano a jiya da shekaran jiya ba. Duniyar Kano a yau ta wuce ka share ƙarya a girgida kai ko ai sigina ba za a iya gaya maka ba. An wuce wannan lokacin in dai a ilimi ne. Da haka yanzu in ka shirya ka yi magana, in baka shirya ba ka ja bakinka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yana daga cikin mafi girman laifi a wajen Allah alqawlu ala Allah bila ilm, fadar abin da baka sani ba. Ana sanin Allah, kuma Qur'ani ne yace fa'alam annahu la ilaha illallah. Kuma manzon Allah gashi a hadisai da yawa da muka karanto ya ce al-ilmu billah, ilimin sanin Allah. Ga kuma shehunnan ɗariƙa, ga shehunnan musulunci, inda sun bambance akwai littattafansu akwai na musulunci. To mun karanto littattafan musulunci irin su tafsirin Ɗabari, irin tafsirin Ɗahir ibn Ashur, at-Tahrir wa Tanwir, irin Ruhul Ma'ani na Imam al-Alusi. Wannan malaman musulunci ne. Kuma mun karanto daga Jauharatu Tauhid, littafi ne da aka yi shi akan tauhidin Asha'ira. Malamin da ya rubuta shi Allaqani, hujja ne a mazhabar Asha'ira ta aqida, amma yace farkon abin da ya zama wajibi akan mukallafi ya san Allah, ya san wajibai, ya san mustahilai, ya san ja'izai a haƙƙin Allah.
Amma ka zo ka ce ba wani abu sunansa sanin Allah, ko ana koya muku tauhidi ne ba dan ku san Allah ba, dan ku girmama Allah. To ka taba ganin an girmama abin da ba a sani ba? Da haka tare da dukkan girmamawa, amma dai wannan magana ba ta ilimi bace ba, wannan magana ba ta ilimi bace ba. Idan kuma an ce haka ne, ba haka ba ne abin da muka faɗa ba. Littattafai muka zo da su ba guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, da ɗan ƙarami autansu takwas. To kai ma aƙalla ka zo da takwas ɗin, ka karanto littattafan malamai da baƙin da fassarar waɗanda suka faɗa abin da ka faɗa cewa sanin Allah kafirci ne, sai dai girmama Allah. Tauhidi ba ma'anarsa shine a san Allah ba, tauhidi ma'anarsa shine a girmama Allah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Waɗannan littattafan suna wata matsala ce daban da kuka ga ban taɓa ba, ita matsalar ba mu zo kanta ba. Da haka in Allah ya kai mu karatu na gaba, waɗannan littattafan bashi ne, zan sake dawo da su.
AMC Hausa, hasken al'umma.